وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, al'ummar musulmi, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da wannan yammaci, wato yinin Asabar, yammacin Lahadi, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama daga birnin Makka zuwa Madina da shekara 1443, wanda kuma shine 9 ga watan ainihin wato huɗu kenan, watan Rabi'u Thani kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya zo daidai da wato 13 kenan ga watan 11 shekara ta 2021. Idan jama'a ba a manta ba, a darasinmu na yau a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wallafan babban malami As-Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi Marakishi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah maɗaukaki ya saka masa da alkhairi, ya sa muna yi a sa'a duniya da lahira. Idan jama'a ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike a ƙarshen hadisi na 75 a cikin babun da ke magana akan al-mu'min wal kafir wal munafiq. Wannan babi na mana bayani ne akan siffofi na mummuni da kuma siffofi na kafiri. Allah ka raba mu da kafirci. Wal munafiq, da kuma siffofi na munafiki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai mana katangan ƙarfe da munafunci. Idan jama'a ba a manta ba, mun tike a ƙarshen hadisi na 75. To bari mu ɗauko daga wannan hadisi sai mu ainihin dasa darasinmu a yau insha Allah ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Malam ya ce hadisi na 75, an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, aljabhati, wa ashara bi yadihi ala anfihi, wal yadaini wal rijlaini wa atrafil qadamaini, wa la nakfitu thiyaba wala sha'ra. Kun ji jama'a, wannan hadisi an Ibn Abbas, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi Muhammad sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, an umarce ni da in yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. An umarce ni da in yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. To kaga a nan wane ne ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya yi sujada a gaɓoɓi guda bakwai? Wane ne jama'a? Allah maɗaukakin sarki. Kaga ashe duk lokacin da Annabi ya ce umirtu, kaga wa yake nufi? Yana nufin Allah kenan. Allah ne ya bashi umarni. Kaga kamar wani hadisi a Arba'una Hadith, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni da in yaki mutane. Kaga waye masa umarni? Shine Allah subhanahu wata'ala. To lokacin da sahabi kuma ya ce umirna, an umarce mu, to kaga shi kuma a nan waye bashi umarni? Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gani kamar yadda Umma Adiya ta ce: umirna an nukhrijal awatika wa zawatil khuduri, ka gani, wal huyyaba, ka gani, wal yashhadna al khaira wa da'watal muslimin. Yace an umarce mu, tace an umarce mu da mu fitar da 'yan mata da hatta mata da suke jinin al'ada da waɗanda ba su riga ma sun ƙarasa balaga ba, duka mu fitar da su a ranar Idi. To kaga waye ba da wannan umarnin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haka kaga Jabir dan Abdullahi shi ma a hadisin da ya rawaito ya taɓa cewa umirna, an umarce mu. Kaga waye ba da umarnin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mu dace. Na ɗaya, aljabhati, goshi, wa ashara biyadihi ala anfihi, sai ya nuni da hannayensa zuwa ga hancinsa. Ashe kaga idan kai sujada ana son goshinka ya taɓi ƙasa, hancinka ma shi ma ya taɓi ƙasa. Kaga ashe haɗawa duka biyu ake yi, goshi da hanci. Wal yadaini, da kuma tafukan hannaye guda biyu, su ma ana buƙatar mutum ya shimfiɗa su a ƙasa wajen yin sujada, ka shimfiɗa su su daidaita sosai akan ƙasa. Sannan kuma warrijilaini, da kafafunka guda biyu, sai ka kafa su, su ma su kalli alƙibla.
Su ma duka ana ije su, ana daidaita su a ƙasa a lokacin da za a yi sujada. Wa atrafil qadamaini, da kuma saman 'yan yatsun kafafunka guda biyu, su ma ka kafa su a ƙasa domin gaɓoɓi ne da ake yin sujada da su. Kaga idan ka lissafa ya baka guda bakwai. Kaga idan ka ce goshi da hanci nawa? Ɗaya. E, goshi da hanci ya zama ɗaya. E, hannaye biyu ya zama nawa? Uku. Gwiwa guda biyu ya zama me?
Biyar.
Ya zama biyar. Ko kuma ka ce kafafu kenan, ko gwiwa ko kafafu, kaga ya zama biyar. To sannan sai ka ce wato 'yan farkon 'yan yatsun mutum, kafafu can ƙasa kenan, guda biyu ya zama nawa? Ya zama bakwai. To waɗannan gaɓoɓi su ne gaɓoɓin da ake sujada da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Manzon Allah ya ce wala nakfitu thiyaba wala sha'ra. Sannan a wajen sujada kad mu naɗe tufafin mu, kuma kad mu naɗe gashin kawunan mu. Domin wasu idan za su yi sujada sukan nannaɗe kayansu haka, sai su tattare kayan. Kamar misali idan mutum ya sa babbar riga, to in kayan ya baza a ƙasa, to ba shi ma ya yi ma Allah sujada. Haka nan malamai suka ce idan ka zo za ka yi sallah, ba a son ka nannaɗe hannun riganka haka. A'a, ana son shi ma ka kwance shi gaba ɗaya duka, ka kwance bayan ka ƙare alola. Kar ka bar hannun haka, a'a, ka kwakwance shi gaba ɗaya. Tufafin naka kar ka naɗe shi wajen sujada, a'a, ka saki tufafin naka shi ma ya yi ma Allah sujada. Haka nan inda za ka sa babbar riga, a waye gari babbar rigar ta faɗo daga kafaɗanka ta yi ƙasa, ita ma bata ta yi ma Allah sujada. Sannan wala sha'ara, kuma kar mutum ya naɗe gashinsa, domin Larabawa Allah ya yi musu gashi mai yawa, matansu da mazansu. To ba a san idan kana balarabe ka yi sujada gashi ya zubo ƙasa haka, ka ce za ka naɗe gashin. A'a, ka bar shi, shi ma gashin ya yi ma Allah sujada. Jama'a, da Allah an gane? Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadithin mu na gaba, an Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza salla farraja baina yadayhi hatta yabdu bayadu ibdaihi. Allahu akbar. Kun ji jama'a, wannan hadisi Abdullahi ibn Malik dan Buhaina yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya kasance idan salla, idan yazo zai yi sallah, farraja baina yadaihi, yana budawa tsakanin ƴan hannayensa, hatta yabdu bayadu ibdaihi, har sai an hango hasken hammatansa. Wato wajen sujada baya matse hannayensa haka a jikinsa, a'a, yana dan buɗa su ta yadda zaka iya hango nan nashi kenan a wajen sujada. An gane ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan bari mu dan yi shi a aikace kaɗan mu gani in Allah ya so da Allah ka ba mu sa'a. Kada manta da hadisin mu na farko. Hadisin mu na farko, sahabin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce shi da ya sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. To kun ga na ɗaya gashi, misali muƙaddara ka zo sujada haka, kaga na ɗaya goshi da hanci ya zama ɗaya kenan ko jama'a? Sannan na biyu kaga ya zama mai kenan? Hannaye guda biyu. Haka ne jama'a? Yawa, hannayen mutum guda biyu. Sannan na uku kafafunka, ko kuma ka ce gwiwowi guda biyu, kaga ya zama biyar kenan. Sai kuma na ƙarshe su ne waɗannan 'yan yatsun naka, ka gan su ga su nan da kuma nan. Kaga in ka haɗa su ba sun zama guda biyu ba? To sai ka ije su haka. Kaga yadda za ka yi a lokacin da kai sujada, sai ka yi haka, kafafunka sai su haɗu biyu, ka haɗa su haka. Ba a son mutum yana sujada ya buɗe kafarsa haka, ko kuma ya ɗauki ɗaya ya ɗaura haka. Ka gani? Ba a son haka gaba ɗaya. Ko kuma a wayi gari mutum ya ainihin buɗe kafafun haka a lokacin da ya sujada, duka wannan bayi da kyau. Ana son ka haɗa su haka, sai ka kafa su a ƙasa, sai su kalli kuma alƙibla. Kar ka yi haka ko ka yi haka ko ka yi haka ko kuma ka yi haka, duka bayi da kyau. Jama'a, da Allah ana ganewa? Allah ka ba mu sa'a. To sai mu dawo nan gaba. Shi kuma nan gaba sai ka yi ƙoƙari da kyau, hannayenka ka gan su ga su haka su kalli alƙibla, sai ka sa goshinka da hancinka a ƙasa haka. Ka tabbatar goshi da hancin ya zauna a ƙasa, hannayenka kuma ka tsaye da su haka. Kar ka zo ka ije hannun haka, ka gani? Ko kuma mutum ya dunkula hannun haka, ba yi da kyau, ya saba wa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma mutum ya ije hannun haka, ko kuma mutum ya matse nan nasa haka, ka gani?
Ko kuma in mutum ya tashi ya shimfiɗa hannayen haka, ka gani irin kwanciyar kare ko? Allah ya kyauta. Kai daga ganin wannan ka san bai yi ba. Ka san akwai abin da ko ba a koya maka ba, idan an yi ka san bai dace ba. To kaga yanzu idan kai haka, to shine kayi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Kaga goshi da hanci nawa? Ɗaya. Tafukan hannu guda biyu ya zama nawa? Uku. Gwiwowinka ko ƙafafunka guda biyu ya zama nawa? Biyar. Sannan ga 'yan yatsunka, wato tafin ƙafa dama da hagu, ya zama nawa? Ya zama bakwai. Kaga sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko sai bakwai. To shine umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi. An umarce ni da in yi sujada akan gaɓoɓi guda nawa? Guda bakwai. Jama'a da Allah kowa ya gane? Na san Allah ya ko masu kallon mu masu ma sun fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai mu zo hadisi na biyu gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi sujada, farraja baina yadayhi, yana buɗe tsakanin hannayensa. Jama'a da Allah ku kalle ni ku gani. Yana buɗe hannayensa haka. Ka gani? Idan zai yi sujada, wato har sai an ga hasken hammatansa, hatta yabdu bayadu ibdaihi, har sai an ga nan hammatansa ta bayyana. Kaga kenan yadda ya kai. Sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Kenan kaga ashe hannayen nan nasa guda biyu, na ɗaya ba shimfiɗa su yake yi ba. Jama'a da Allah an gane? Sannan na biyu kuma ba matse su yake yi a cikinsa ba haka. Ka san akwai irin sujadan nan na gayu, ba su son su ɓata jikinsu, sai a yi haka. Allahu akbar. Ka gani? Kai ka ce kaman ka naɗa mutum ka saka shi a jaka. Ka dunkule, ka dunkule kamar wata dabba ƙwadondoniya ko? Allah ya kyauta. Kai daga gani wallahi ka san wannan sallar bai yi ba. Sai yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da Allah ya tsana a cikin sallah irin mutum ya dinga yin sallah da siffa irin ta dabbobi. Ah, kaga yanzu duk mutumin da ya zo sallah sai ya haka, kamar yayi mai kenan jama'a? Yayi kama da dabba. Wani dabba cikin dabbobi jama'a? Yayi kama da kare. Ka gani? In kuma lokacin da ka dunkule haka, shi ma kaga kayi me? Kaga baka kyauta ba. Sannan wajen shimfiɗa hannayen, kar ka buɗe su kuma haka. Ka gani? Shi kuma kaga zaka damu jama'a. Kaga hannayenka ba su kalli alƙibla ba. Me ake buƙata? Ana son ka ije shi daidai wa daida. Kaga gashi daidai inda zaka ije kanka. Kaga ka kalla nan nawa ana gani. Idan a cikin sahu ne kuma, to sai ka ɗan yi ƙoƙari ka ɗan rage yadda zai zama wanda yake damanka ko wanda yake hagunka ba za ka takura shi ba. ‘Yan uwa, dan Allah an fahimta? Kowa ya gane? To Allah ka gafarta mana. Kai ma da kake kallon mu da sauraron mu, na san ka fahimta. To kai mana addu'a, Allah ka gafarta mana. Yawwa. To ‘yan uwa, sai mu ci gaba. Hadisi na 77, an Aishata radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yastaftihu salata bitakbiri wal qira'ati bilhamdulillahi rabbil alamin, wa kana idha raka'a lam yushakhkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu, walakin bayna dhalika, wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawi jalisan, wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, wa kana yafrushu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, wa kana yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ayhi iftirash as-sab'i, wa kana yakhtimu as-salata bit-taslimi. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallama. Tsarki ya tabbata ga annabin Allah, Annabi Muhammad. Allah ya ƙara yadda ga dukkan sahabbansa da suka ruwaito mana waɗannan hadisai da suke koya mana yadda za a yi ibada. Dan Allah, ya kake ji a zuciyanka? Sai ka ga da ka fahimci yadda ake sallah, kai kanka sai ka ji daɗi, sai ka ji farin ciki, sai ka ji walwala. To Allah ka haskaka mana. ‘Yan uwa, an Aishata, ummuna Aisha ta ce, an karɓo wannan hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah shi ƙara mata yadda, qalat, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yastaftihu salata bitakbiri, yana buɗe sallah da kabbara. Kenan kabbaran harma, lokacin da ya zo zai fara sallah sai ya ce Allahu akbar. Ka lura, Allahu akbar.
Kar ka ce Allahu akbar ko Allahu akbar ko Allahu akbar. Kaga duk wannan ma'ana ya lalace. Allah ka gyara mana. Na'am. Wal qira'a, sannan kuma yana buɗe karatunsa bilhamdulillahi rabbil alamin, da alhamdulillahi rabbil alamin. Kenan yana yin karatun daki-daki a natse, ɗaya bayan ɗaya, ayatan ba'da aya. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo, kaga sai ya karanto Fatiha a natse. Kaga wannan hadisi ya nuna mana ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cewa a'udhu billahi da bismillahi a bayyane. A me yake yi kenan? A zuciya, a asirce yake yi. Kaga idan ya kabbara to sai ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim a zuciya ko sai ya daga sautinsa da karatun Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ka gani? Sai ka ce amin. Allah ta'ala ka sa mu dace. To wannan kaga Hafsu kenan. Inda kuma Warshu zaka yi, to kaga yadda zaka yi. Sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kaga sai mu ce amin. Shi amin ana so a ɗan ja shi haka, amin, amin. Ma'anan amin shine Allah ka amsa mana. To Allah muna roƙonka, Allah ka karɓa mana. To ƴan uwa, kun ji yadda abin yake. Dan haka kaga ashe a Warshu maliki yawmiddin, a Hafsu kuma fa maliki yawmiddin. To sannan ku lura ƴan uwa, ayan ƙarshe ɗin nan a Hafsu aya ɗaya ne, amma a Warshu fa aya guda biyu ne. Siratal ladina an'amta alaihim. To wannan kaga shine aya ta shida a Warshu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga shine aya ta bakwai. To a Hafsu kuma fa Bismillahir rahmanir rahim ita ce aya ta ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu. Arrahmanir rahim aya ta uku. Maliki yawmiddin aya ta huɗu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar. Ihdinas siratal mustaqim aya ta shida. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa? Aya ta bakwai. To kaji yanda lissafin yake. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa kana idza raka'a, manzan Allah ya kasance idan zai yi ruku'i, lam yushakhis ra'sahu, baya kwantar da kansa, wa lam yusawwibuhu, an gane ko, kuma baya ainihin daga kansa. Ma'ana lam yushakhis ra'sahu, baya daga kansa, wa lam yusawwibuhu, kuma baya dukar da kai. At-taswib shine dukar da kai, an gane ko? Shakhis kuma yana nufin daga kai. Ma'ana idan yayi ruku'i baya daga kansa haka, ma'ana ya daga kai haka, an gane ko? Haka nan kuma walam yusawwibu, baya dukar da kai haka. Bari mu gama, zan nuna mana insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka mana. Walakin baina zalika, sai dai Annabi yana yi tsakankanin haka, wato baya daga kansa, baya kuma ainihin dukar da kansa, kamar da yadda muka yi bayani a jiya ko? Allah ya sa mu dace. Kaga karatun namu suna tafiya serially. Allah ka ba mu nasara. Na'am. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, manzon Allah ya kasance idan ya dago kansa daga ruku'i, lam yasjud, baya yin sujada, hatta yastawiya qa'iman, har sai ya daidaita a tsaye. Kaga lokacin da ya dago daga ruku'i ba lokacin yake saurin tafiya zuwa ga sujada ba, a'a, sai ya dan tsaya. In ya daidaita a tsaye To kaga a wannan tsayuwan mai annabi zai yi, jama'a? Addu'an dagowa daga ruku'i. Kwarai da gaske, addu'an dagowa daga ruku'i, sallallahu alaihi wasallama. Yace wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, manzon Allah ya kasance idan ya dago kansa daga sujada, lam yasjud, baya komawa zuwa ga sujada ta biyu, hatta yastawi jalisan, har sai ya daidaita a zaune, sallallahu alaihi wasallama. Wa kana yaqulu fi kulli raka'ataini, manzon Allah ya kasance yana faɗa a kowace raka'a guda biyu, wato yana faɗan attahiyyata, ma'ana yana karanta tahiyya, shine mai attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine ruwayan Abdullahi dan Abbas. Amma da ba don haka ba, akwai ruwayan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Umar shi kuma ya ce mai attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, as-salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duka waɗannan ruwayoyi sun tabbata, duk wanda kai yayi daidai. Amma na yi mana alkawari insha Allah idan mun zo a karatunmu na sifatin sala, ruwayoyin tahiya guda bakwai ne ingantattu daga sahabban Annabi Muhammad. In Allah ya yarda, a wannan gaba idan mun zo na tahiya zan karanto mana su duka ruwayoyin guda bakwai. Ka yi addu'a Allah ka raya mu lokacin lafiya, Allah ya taimaka mana. Da shine sai ya ce wa kana yaqulu, manzon Allah ya kasance yana faɗan wannan addu'a fi kulli raka'ataini, a kowane raka'o'i guda biyu, at-tahiyyata, ma'ana yana faɗan at-tahiyyatu lillahi, shine gaisuwa da yabo da jinjina ga Allah madaukakin sarki. Wa kana yafrushu rijlahu al-yusra, manzon Allah ya kasance yana shimfiɗa kafarsa ta hagu, an gane ko? Wa yansibu rijlahu al-yumna, sai ya kafa kafarsa ta dama kenan a wajen zama na tahiya na farko kenan, yan uwa. Wa kana yanha, manzon Allah ya kasance yana hani ay yafrisha rajulu, da mutum ya shimfiɗa zira'aihi, wato ainihin kasangalinsa, zira'insa. Manzon Allah yana hani akan haka. Iftirasha sabu'i, irin shimfiɗa hannaye na ainihin dabbobi masu fika, na ainihin dabbobi masu haƙora, wato asabi zakanya kenan, kaman zaki, wato kura, kyarkeci da kuma ainihin kare. Duk dabbobin da ke cin nama to su ake ce ma asabu, an gane ko? Allah ka ba mu sa'a. Sai sa ka ji a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allah wal munkhaniqa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha, sai ya ce me? Wa ma akala sab'u illa ma zakkaitu wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisqo al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ka gafarta mana. Tunda dai ba tafsir muke ba, kuma bar shi haka, Allah ya kai mu lokacin tafsir sai mu. Na to shine sai ya ce wa kana yanha, manzon Allah ya kasance yana hani ay yaftarisha rajulu dhira'aihi, da mutum ya shimfida ainihin kasangalinsa, da ya shimfida zira'insa, iftirasha sabu'i, yadda zakanya suke yi, yadda dabbobi masu fika suke yi. Wa kana yahtimu salata, manzon Allah ya kasance yana cika sallansa bitaslimi, da ainihin sallama. Allah ta'ala ya sa mu dace. To bayan Allah, bari mu dan koma kaɗan saboda a ɗan fahimci me muka karanta a wannan hadisi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka kalla hadisin da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu hoton ainihin ruku'i. Wato a lokacin da kai ruku'i, kaga sai ka sanya hannayenka haka, bayan ka ana sanya miƙe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabin ya ce lam yushakhis ra'sahu, baya daga kansa haka, ka gani? Wa lam yusawwibu, kuma baya dukan da kansa. Man salis ya fito ko? Kaga tashkhis shine daga kai haka, kai rukui sai mutum ya haka.
Ka gani kamar mutum na jin bayan gida, Allah ya kyauta. Ka gani ko kuma dukar da kai haka. Kaga yanzu wannan ba kwai ba ko me aka sa ai zai faɗi ko kwano aka sa. Ka gani? Allahu akbar, Allah ka ji kanmu. Wato kaga da za a sa kwai a lokacin da muke ruku'i, in ba sa'a ba duk masallacin sai ya kama karni, in ba sa'a ba kowa sai ya fasa nashi kwan, saboda bayan namu gaba ɗaya baya miƙewa wallahi. To kaga wannan ba ƙaramin wato ainihin wato me yake da suna kaucewa daidai muke yi ba wallahi. In duk musulman duniya yau za su koma su dinga yin sallah daidai, to wannan kaɗai ya isa Allah ta'ala ya saukan mana da rahama da buɗi. Amma da yawa yawa al'ummar musulmi yau gaba ɗaya na duniya sallolinsu menene? Wallahi akwai kurakurai da yawa. Wani ma ba zai damu ma da ya cika ba gaba ɗaya, wallahi kub kub zai iya tashi. Allahu akbar, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, Allahu akbar, alhamdulillah, amin, qul Allahu akbar, sami Allahu liman. Wani ba zai dago daga ruku'in ba ya tsaya ba. A'a, ka gani, ka ga yanda zai yi. Allah sami Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ka gani ba zai zauna ba. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, amin, qul la ilaha samad, lam yalid wa lam yulad, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Kana gamawa an kifa maka sallan ka wallahi. Wallahi Allah bai san wannan sallan. Kai da kanka ka san wannan sallan ma bata yi ba. Gashi kaga kowa yana ta dariya saboda abin bai yi ba. Kai da kanka ka san akwai abin da in kai bai yi ba, ka san bai yi ba wallahi. Allah ka gyara mana, Allah ka haskaka mana. Saboda haka ƴan uwa, kun ga yadda ake so mutum ya yi. Ana son mutum ya shimfiɗa hannayensa, ya miƙar da gadon bayansa, kada ya dukar da kansa, kar kuma ya ɗaga kansa sama. An gane ko? Wannan shine abin da annabi ya ambata mana. Sannan manzon Allah idan ya ɗago daga ruku'i, hatta yastawi qa'iman, sai ya koma ya daidaita a tsaye, sai ya maida hannunsa ƙirji. Kar ku manta wasu malaman sun ce za a sauke hannu, duk wanda kai yayi, sai dai maida hannu ƙirji ya fi zama daidai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ka sa mu dace. To kaga a nan sanda ka maida hannunka ƙirji, to shikenan sai ka karanta addu'an dagowa daga ruku'i. Shikenan sai ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kamar da yadda muka karanta a sifatus sala. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan manzon Allah yana tafiya sujada. To akwai wata mas'ala, in za a tafi sujada da me ya kamata a tafi, da hannu ko da gwiwa? Misali kalla ka gani, in za ka tafi sujada haka za ka yi? Kaga idan dai haka na taho da me kenan? Na taho da hannu ko? Yawwa, koko haka za ka yi. Allahu akbar. Jama'a da Allah ana gani? Yawwa, kaga yanzu wannan na biyu na taho da me kenan? Na taho da gwiwa. To da wanne mutum ya kamata yi kuma menene daidai? Wannan matsala ku bari za mu tattauna ta a sifatin sala. Allah ka gafarta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yayi sujada, kaga yadda yake sujada. Annabi ya hana mu shimfiɗa hannaye haka kamar yadda muka yi a baya. Sannan ba a san mutum ya matsa cikinsa. Sannan idan annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi zama tsakanin sujadu guda biyu, bayan Allah kun ga zaman da annabi yake yi, kun gan shi gashi. Wannan shine zaman da manzon Allah yake yi a tsakanin sujadu guda biyu. Idan wannan bai samu ba, to idan kai wannan yayi. Wannan zaman shi ake ce ma iftirash, an gane ko? Shi ake ce ma iftirash. Na'am, shi kace me?
Zama a raka'a ta farko kuma a raka'a ta biyu.
Eh, a'a, shi yawa, na'am.
Daga ita sai tahiyya.
Zaman a in ka kalla, zaman in ka kalla a raka'a ta farko, misali yanzu ba mun dago daga ruku'i ba, mun zo mun yi sujada ko? To idan aka yi sujada, misali ba gashi mun yi sujada ba ko? To sujada, zaman da za a yi tsakanin sujadu guda biyu ɗin nan, to annabi kun ga zaman da ya fi yi, wannan zaman ya kai. Amma in wannan bai samu ba, in mutum ya yi wannan, to alhamdulillah babu laifi, ya yi daidai. Jama'a da Allah an gane? To sannan sai ya sake komawa zuwa ga sujada. To idan ya sake komawa, to zaman da zai ɗan yi shi kuma, to nan ake ce ma wannan matsala da jilsatul istiraha. To za mu tattauna wannan a cikin sifatin salatin nabi. To kun ga zaman da annabi yakan yi a wannan zama ɗin, sai ya zauna haka. Ka gani? Idan ya wannan zaman, to in ya juyo nan kuma sai ya ƙoƙarin dunkule hannayensa haka, sai ya dunkule hannayensa, shikenan sai ya miƙe.
Sai ya kawo raka'a ta nawa? Ta biyu. An gane ko? To idan an yi raka'a ta biyu an gama, kaga za a yi tahiya ko? To lokacin da zai yi zama na tahiyan farko a sallah, to kaga zaman da yake yi iftirash, sai ya ɗauki wannan kafar tasa ta dama ta hagu sai ya zauna a kanta, wannan kafa ta dama kuma sai ya kafa ta haka. Jama'a da Allah ana gani? Kowa ya gani? Kaga yadda yake yi. Dan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah, kar kai haka, kar kai haka don Allah. Ka gani? Kar kuma kai haka. Wallahi tallahi shi wannan ya saba sunna ta Annabi Muhammad. Dan Allah kar kai haka. Eh, wani kuma gaba ɗaya kawai in ya tashi hakan zai yi kawai. A zama ta farkon kenan haka. Shi ma kaga duka wannan bai yi ba. Jama'a da Allah an gane? Allah ka taimaka mana. To shikenan sai ka zauna haka. To sai ka juyo gabanka kuma, shi kuma sai ka yi haka lokaci ko? Yawwa na'am, shi kuma sai ka yi haka, sai ka shimfiɗa hannayenka nan. Idan ka shimfiɗa hannayenka nan haka, to sai ka ƙoƙarin wannan hannun sai ka dunkule shi haka. In ka dunkule sai ka miƙar da shi. Wannan babban ɗan yatsan sai ka ɗaura shi a wannan yatsan naka, kaga haka. To sai ka dinga kaɗa ɗan yatsanka. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka yi salatin annabi. Idan a tahiyan ƙarshe ne, to shi kuma wato ainihin sai ka ƙara addu'o'i da neman tsarin abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Sannan sai ƙarshen hadisin kun ga ƴan uwa, sai annabi ya ce, sai sahabin ya ce wa kana yahtimu salata bit taslimi. Manzon Allah yana cika sallansa da me? Da sallama. To kaga sai kai sallama a dama. Muƙaddara ka ƙare, muƙaddara sallar mai raka'a biyu ne, domin za mu zo mu karanta a sifatin sala. Idan sallah a tahiyan ƙarshe shi kuma kaga zaman da ake masa, duk zaman da za ka yi a tahiyan ƙarshe ka gan shi, shi kuma za ka yi tawarruk. Sai ka ɗauki wannan kafa ta hagu sai ka kafa ta, wannan kafa taka ta dama sai ka kafa ta, ta hagu sai ka sa ta a ƙarƙashin wannan ta dama, ka ganta haka za ka yi. Kaga idan mutum ya haka to kaga bai yi ba ƙwarai da gaske. Allahumma illa sai in mutum yana da lalurar ciwon kafa, to wannan an ma mutum afuwa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ka ba mu sa'a. To kaga yanda za ka yi. Sannan sai ka dunkule hannayenka sai ka ci gaba da kaɗa su. Kaga ashe in mutum ya zo ta ya haka ya shimfiɗa hannu, kaga bai dace ba. Ka san wani in ya zo haka kawai zai yi. Jama'a ban sani ba ko kuna gani na? Ana gani jama'a? Yawwa, to kaga wannan bai dace ba. Akwai wanda kuma ma aka ce wai sai ya haka duka ɗin kuma. Kaga wanda ya zama wasa kenan ko?
Akwai masu yin haka.
Eh, akwai masu haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, wancan ɗin ma wai in ya gama daga ƙarshe na haka.
Eh. Yawa, eh, akwai wanda shi kuma da ya kare ta yin sai ya saki hannayen haka. Eh.
Wai ya gama.
Sai ya eh, wai ya gama, ya sallama. A'a, zaka ci gaba da barin hannunka ne. Da ka kare to sai kai sallama. Akwai kuma masu fahimtar ai haka. Kun gani jama'a haka. Maimakon haka sai ai haka. Wannan ya tabbata, amma wannan ya fi inganci.
To malam, masu yarwa straight ba?
Eh. Na, eh, ba tare da sun kada ba? Eh, sun kyauta ba laifi. Amma abin da ya fi dacewa da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine a kada. Manzo Allah yake kada dan yatsa to ya fi tsanani ga shedan sama da a dinga dukan shi da bakin ƙarfe. To kaga ashe sunna ta Annabi shine kadawa. Ita kuma wannan zaka bata akan gwiwanka ne haka. Eh, ita tana nan a nan. Zaka shimfiɗe ta haka a nan sai ka batta. To sai kuma sallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama na da nau'in sallama guda huɗu da yake yi. Na ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kuma barin sako barin mana shi a jere. Na ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nawa kenan? Ɗaya. To sai na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nawa kenan? Biyu. To sai na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Da Allah an gane bambancin na uku da na biyu? Yawwa, kaga na biyu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na uku fa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. To.
Sai kuma na huɗu na ƙarshe shine assalamu alaikum, sallama ɗaya kenan. Wannan duka ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad. Sannan a wajen sallama ɗin ba a buƙatar kaɗa kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abba malam, ai sai kanka ya ciwo, ai sai ka je ka kume. A'a, kawai za ka tsaya yadda kake ne, bawan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba sai ka. Amma su malaman Malikiya suka ce sallama guda uku ne. Kaga malaman fiqh kenan. Min jihatil yamini wa min jihatil imami wa min jihatil yasari. Kaga ga tsarin nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga an yi sallama nawa kenan? An yi sallama uku. To gaskiya wannan shakka babu ijtihadi ne, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Abin da yafi dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine assalamu alaikum wa rahmatullah a dama ɗaya, a hagu ɗaya. Allah ya sa mu dace. Haka sallaman yake a sallan Juma'a, haka sallaman yake a sallan Idi, haka sallaman yake a kowace sallah. A sallan janaza ne kawai malamai suka ce babu laifi ka yi sallama guda ɗaya, babu laifi. Misali, assalamu alaikum yayi. To amma shi ma a sallan janaza abin da ya fi shine mutum ya sallama biyun duka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada a manta shi sallan jana'iza bayi da ruku'i, bayi da mai jama'a, bayi da sujada. Allah ya sa mu dace. To bari sai mu tsaya a kira sallah. Abin da muka ambata ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi.
Malam, saura hadisi ɗaya fa.
Sauran hadisi ɗaya ne.
Eh, a gama.
To mu karasa?
Eh.
To shikenan. To da Allah jama'a yi afuwa, Allah ka gafarta mana. Da fatan dai jama'a da Allah an gane ko? Na san in Allah ya dama masu sauraron mu da masu kallon mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, na san in Allah ya so yadda za su fa'idanta. Allah ka ba mu sa'a. An Talhata, hadisi na 78, an Talhata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza wada ahadukum bayna yadayhi mithlu ma'akharatir rahli falyusalli wa la yubali man marra wara'a dhalika. Allahu akbar. Wannan hadisi kaga yana magana akan wato sitira kenan ko? Eh, an Talha qala, Talha ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza wada ahadukum bayna yadayhi, idan ɗaya daga cikin ku yasa a gaba gare shi, mithlu mu'akhkharatir rahli, kwatankwacin ɗan ƙaramin itace, ɗan ƙaramin sanda da ake riƙewa in za a yi tafiya da shi, falyusalli, to yayi sallah wannan abu, wannan ɗan itace na gabansa, wala yubali, kada ya damu, man marra wara a zalika, duk wanda ya wuce a bayan wannan sanda ɗin. Jama'a da Allah kun fahimta? Eh, ma'ana kai ne yanzu ka ɗan riƙe abu haka wanda bai wuce kamar ɗan itace ba, to shikenan da ka ije shi a gabanka haka, shikenan ko da kamar ɗani ɗaya ne haka, to ka ci gaba da sallanka. Ciyaman, duk wanda ya wuce ta nan baya babu wani matsala, amma duk wanda ya zo zai wuce maka ta nan sai ka me? Sai ka ainihin tare shi. Manzo Allah ya ce idan bai taru ba to ka tunkuɗe shi, falyuqatiluhu fa innahu shaytanun, ka yaƙe shi domin shaiɗan ne, yana son ya raba ka, ya datse maka ladan me yake da suna jin daɗin gana wanda kake da Allah maɗaukacin sarki. Jama'a da Allah an gane wannan magana ne akan sitira. Mun yi bayanai masu yawa a cikin sifatar salatin Nabi. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka karanta ƴan uwa ya zama daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka gafarta mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. To bari idan an kira sallah sai mu.